من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To har yau dai muna cikin muhimmiyar gaban nan ta tamassukuhu radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu bi ash-shari'ati al-islamiyyati was sunnati an-nabawiyyah al-mutahhara. Dan haka za mu ci gaba, za mu ji yana cewa: falam arda taghyiran walastu mubaddilan, famadhhaba ghairi al-hashimi lastu adhhabu, wa nahju sabili wadihun liman ihtada, wa qad khaba man yabghi wijaji wa yatlubu, ala as-salaf al-a'lam ridwanu rabbihim, faqad darasu nahja al-amini wa hadhabu, wa laysa lahum shay'un siwa qafwi ahmadin, wa laysa lana bal habtida'an yu'aqabu. A cikin wannan baitota guda huɗu shehu yake cewa ban taɓa yadda da taghyiran, canza ma annabi addini ba, canza ma Allah addini ba, canza ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a ba, canza ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matafiya ba. Walastu mubaddilan, ban taɓa yadda da musaya ba. Fa mazhaba ghairi al-hashimi lastu adhhabu, ba a taɓa gani na hau hanya ina tafiya ba mazhaba ghairi al-hashimi, matafiyar wani ba hashimin dangi, ma'ana matafiyar da ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har abada ba zan riƙe ta matafiya ba. Sannan yake cewa radiyallahu anhu: wa nahju sabili wadihun liman ihtada, aini tafarki na ƙarara yake, tarwai yake, yafi rana bayyana, ƙarara yake tafarki na. Nahju sabili wadihun liman ihtada, duk wanda yake shiryayye ya kalli rayuwata ya gani in ba tsintsa shari'a ba ce. Wadihun liman ihtada, in dai shiryayyen ne fa. Da ka ya ce wa qad khaba man yabghi wijaji wa yatlubu, duk wanda ke neman in bauɗe in karkata, to khaba, ya taɓe. Wannan fasarar farko kenan. Fasara ta biyu, man khaba wa qad khaba man yabghi wijaji, wanda ke bin ya ga wai na kauce ma addini, na kauce ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi abin da yake nema kawai ina na kauce, a khaba, ya taɓe, don ba inda zai gani, ba ranar da zai ga cewa gashi inda ya samu na kauce na ba sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ba ranar da zai ga haka. Wa yatlubu, shi yake nema, to qad khaba, haƙiƙa ya taɓe, domin ba zai ga haka ba ko kaɗan. Ala salafil alami ridwanu rabbihim, ya ce yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta tabbata akan salaf, watan magabata na ƙwarai, as-salafu salih, yadda Ubangiji ta tabbata gare su. Kaga shehu yana jinjina ga as-salafu salih, waɗannan dai yau da ake dangantuwa da su a ƙarya da yaudara. Shehu yake cewa ina mai neman yadda Ubangiji ga as-salafu salih. Menene yasa? Yace faqad darasu nahjal amini wa hadhabu, aikin da suka yi mana sun cancanci kullum mu riƙa ce musu radiyallahu anhu, inji shi Ibrahim, saboda su suka tsaya suka karanci tafarkin manzon Allah tas, sannan kuma wa hadhabu, suka tsaya suka tahzibi, suka tsabtace kan wani abu ya shigo baƙo, kan wani abu ya gurɓata da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya iso wajen mu. Suka riƙa yin littattafai na hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, na sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙoƙari, suka yi hidima, suka raya shi har ya iso wajen mu, inji shehu. Yace aiko dole mu ce musu ala salafil alami ridwanu rabbihim, dole mu nema musu yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda wannan namijin aikin da suka yi. Walaysa lahum shay'un siwa qafu ahmadin, rayuwar su gaba ɗai ba su da komai in ba bin manzon Allah ba. Walaysa lana, mu ma dan haka shehu ce ba mu da komai in ba bin manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Haka muka karɓa daga gare su. Wannan abin da shehu radiyallahu ta'ala anhu yake karantar da mu, riƙonsa da matafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunna annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, har ma waɗanda suka yi dakon sunna annabi sallallahu alaihi wasallam din har ta kawo gare su, shehu yana musu jinjina, yana musu taraddi cewa Allah ya ƙara musu yadda. Saboda haka muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan wannan matafiya Ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wadda ita ce matafiya ta ahlus sunnati wal jama'a, ita ce matafiya ta Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.